Duk abin da shari'a ta zo da shi, kai ake so a taimake ka. Duk abin da shari'a ta zo da shi, kai ake so a taimake ka. Kar ka kalli wani abu, duk nisan abun, duk kusancin abun da wai bayi da alaka da kai, in dai an ce ka yi, to kai za ka more shi. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, za su tsayu a wata farfajiya ɗaya duka a haɗa duniya tun daga na farko har na ƙarshe, mutane da aljanu. Fasa'aluni, Allah ya ce kowa ya tambayan bukatarsa. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, kuma kowane mutum na bashi bukatarsa, ma naqasa zalika mimma indi. Allah ya ce abin da nake da shi ba zai ragu ba. Duka waɗannan gaɓoɓin abin da suke nuna mana, Allah ba shi bai da bukatanka, tsoron Allahnka shi bai da bukatarsa, rashin tsoron Allahnka ba zai cutar da shi ba, kuma ba abin da za ka yi shi ya amfane shi, shi ne yake da abin da za ka amfana. To duk lokacin da ake kiran mutane zuwa ga Allah, abin da ya kamata mutane su fahimta, wani abu ne da ya shafe su ake so a gyara, ba wani aiki da su yi wadda Allah zai mori aikin ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai mori aikin ba. Yana daga cikin hanyoyi na da'awa wadda suka takaita a wannan lokaci shine sanya dukiya a harkar da'awa. Sau da yawa masu da'awa sun ɗauka wa'azi shine da'awa. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, sai ce wal mau'izatil hasana. Ku yi kira, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka da hikima. Hikiman nan ya shafi in an zo da a yi kira, a fara da abin da yake a hannu sai muhim, a yi shi bisa ilimi, sannan a dubi hanyoyin da za a isar da wannan saƙon. Kaso da yawa na da'awar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi nasara ne ta hanyar kirkinsa, kyautatawarsa, mu'amalarsa, ɗabi'unsa, kyaututtukansa. To amma da yawa yau in an yi maganan da'awa, abin da ake tunani kawai shine a tsaya a jawo mutane ayoyi da hadisai. Wannan haka ne, amma fa hanyoyin da'awa suna nan manya-manya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da su.